إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, kamar yadda aka saba duk mako mukan nemi taimako wanda yake da alaƙa da masallaci, to amma mukan mun bijirar da shi a wannan watan ya zama na ya fada cikin al'amarin marayu gaba ɗaya. Allah ya ba da ikon tallafawa. Sannan akwai Alhaji Haya can makocin Injiniya Sunusi, ya ba da 10,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma Alhaji Sunusi, shi kuma wannan makocin masallaci, ya ba da ₦5,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Nura Dan Baloniya da irin yadin nan da ya saba bayarwa mai yadi 30 na maza, to shi ma ya aiko da shi. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Allah ya sa musu a cikin mizani. Allah ya faranta musu kamar da suka faranta mana. Allah ya kara musu ɗaukaka. Abinda suka cire suka bayar, to Allah ya cike musu gurbinsu da duban dubata abinda suka bayar. Muna matuƙar godiya da haɗin kai da gudunmuwa da ake ta bayarwa. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa kuma mu dace. To yau jama'a muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Tafiya ta fara tafiya, mun fara tunzurawa, mun mayi nisa za mu ce. Wani abu ne kawai da ya rage mana ɗan kaɗan, wanda kun ga ɗan kwanaki kaɗan za a shiga goman ƙarshe, wanda kuma a sannan ne za a sake zabura, a sake ƙaimi, wanda a dukkan abin da ya zama na cewar ka gabatar a baya, to fa abin da yake gaba ya fi baya zafi, domin ɗamara ce ake yin ta, sabuwar ɗamara. Don haka wannan ɗan kwana biyun da ya rage mana, mu yi abin da za mu yi tare da azama da kyakkyawan niyya, mu sa ikhlasi domin tunkarar goman ƙarshen watan Ramadan, wanda shine cikar gangarar, wanda daga kan wannan goman to kashi uku ya riga ya tabbata. Allah ta'ala ya datar da mu, ya karɓa mana. A hakika azumi mun yi bayanai da yawa ta yanda za mu samu mu tunatar da juna, mu ƙarfafa azumin, mai masa turakun da za su iya tsayar da shi, da yanda mutum ba zai hasara ya sha yunwar da ba ta da amfani ba. Mun yi maganganu wanda yake duka suna da alaka da abin da Allah ya faɗa da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu. Duka wannan domin dai mu samu ɗin Allah ya taimake mu, mu kai ga inda ake buƙatar san aje, ba inda mu muke da buƙata ba. Domin shi addini ka yi shi ya dace da koyarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka yi za ka rabauta, idan kai da ikhlasi za ka rabauta, amma idan kai da saɓanin haka, saboda haka wannan hasara ce. To hasaran nan ita ake gudu, mutum zai cinye lokacinsa a abin da ba zai masa amfani ba. To yana daga cikin abin da nake son tunatar da mu shine shi azumi, kamar yadda mun sha faɗa, ba kawai baki da ake kamewa, ba za a ci ba, ba za a sha ba, sha'awarka saboda haka an dakatar da ita, shi kenan iya wannan ya tsaya haka. A'a, yana daga cikin mafi girman abin da Allah ya taimake mu da shi a cikin wata 12 nan da ya sanya mana wannan watan ya zamanto wata ne na tsarkake zuciya, na samun ba wa zuciya abin da za ta ci domin samun ta alkinta, ya zama na cewar ta gyaru, imani ya samu, abin nema ya samu ta hanyar da za a samu a ƙudurce alheri. Ya zama in banda tuba ga Allah ba abin da ake, in banda rusunawa babu abin da ake, in banda kaskantar da kai babu abin da ake, in banda tunanin komawa zuwa lahira, an san cewa tabbas akwai hisabi. To mutum ya tsaya ya ga cewa ya taimaki zuciyar, ya samu kwanciyar hankali.
Ta samu nutsuwa domin me? Mun riga mun sani Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ita wannan ranar da duk muke magana ake ta maimaita ta, to ba ta da wani amfani, ba za ta amfanar da kai da komai ba sai ga wanda ya je wa Allah subhanahu wa ta'ala da kubutacciyar zuciya. To wannan zuciyar dai ita ce dai, ita ce tsokar, ita ce a ɓoye. Hadithin Nu'man bin Bashir, Allah ya ƙara masa yarda. Kun ga yayi magana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa fa inna lil jasadi mudgha, a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ma ya gyaru, wa idza fasadat, idan ku ta ɓaci, fasadal jasadu kullu, dukkan jiki to zai riga ya ɓaci gaba ɗaya. Wannan zuciyar wadda dai ake ta ƙoƙarin a ga cewa an gyaru, ta zama tana da haƙuri, tana ɗaukan haƙuri, tana da yafiya, tana da kawaici, tana da rangwame ga dukkan wanda ya taɓa ta ko ya ɓata mata. Ita ce wadda tana da wasu cututtukan da in baka yi ƙoƙarin ka rabu da waɗannan cututtukan ba, to za ta dame ka. Waɗanne irin cututtuka ne? Akwai munafunci a ciki, akwai wannan hassada wadda da ita ce za a zauna ka ji kana jin haushin kowa, akwai gilli mala, to da sauran abin da ya kama da waɗannan. To dole sai ka nema wa ita zuciyar magani. Ita kuma abin da yake maganta mata dukkan wata matsala, ambatan Allah, zikiri. Shi yasa Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. To kun ga watan nan watan Alqur'ani ne, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a cikinsa. Da haka kamar yadda na sha gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam suna darasa na Alqur'ani tsakaninsa da shugaban mala'iku, su zauna su yi ta tayi. Da haka watan nan ya zama wata ne da ake bashi ƙimarsa, wanda duk zuciyarsa ta dame shi, wadda har yanzu zuciyarsa tana da matsala, to ya maganta ta da Alƙur'ani, ya matsa mata da karatun Alƙur'ani, ya matsa mata da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana faɗin innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Lalle mu'minai waɗanda idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, to wajilat qulubuhum, zukatansu girgiza suke saraurawa mana. Haka nan idan aka karanta musu ayoyin Allah, babu abin da yake ƙara musu sai imani. To kun ga zuciya ce take karɓar wannan ta girgiza, to kuma sannan sai imani ya ratsa ta. Idan imani ya ratsa ta, to an kashe dukkan wani gilli da yake cikinta. Maganar ta ji haushin wani, ko ta ji ɓacin rai da wani, ko ta daina magana da wani, ko ta ƙaurace wani, ko ya zamana cewar ta zauna tana zancen wani, to ita yanzu ta riga ta samu sa'ida. Allah ya taimake ta, ta riga ta kuɓuta. To tunda ta kuɓuta kuma me ake nema? Ba abin da ake nema. Dan haka ta samu sauƙi. Kuma haka shi yasa za ka ga mutum malam cikin walwala kullum, a cikin murmushi malam, cikin hira na mutunci da mutuntaka. Amma in ba haka ba, ka gan shi a kufule ran na a ɓaci malam, tunda dai labarin zuciya aka ce a tambaye fuska. Duk ka kalli fuskar mutum za ka gane cewa idan zuciyarsa wasai take, idan da matsala ma za ka gane, saboda me? Yanda mu'amalarsa da al'umma take, yanda fuskar take da sakewa ko kuma a'a murtuke. Saboda haka za ka iya fahimta kuma za ka gane. To ashe kun ga Allah ya taimake mu, ya sanya mana magani, ko musamman ta dalilin wannan wata. Watanni 11 an sake ka, an ƙyale ka da taɓargazar da ka aikata, da shirman da ka aikata, da zunuban da ka kwasa, sai Allah ya taimake ka, sai ya ce kuma ga wani watan zo, tuba ake nema, gyara ake nema, kyautatawa ake so ka yi. Saboda haka ana son zuciyarka ta gyaru, ka da sana a gaban Allah, ka da zuwa ga Allah. Allah yana faɗin alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Yanzu har yanzu lokaci bai ba da zukatan mutane za su tankwaru saboda ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To ko ina tafsiri ake, ko ina Alqur'ani ake ta karanta mutane, ko ina tunatarwa ake ta yi. Tsoraci Allah, an karanta maka, ka ji nasiha, ka ji karantarwa, ka ji an gaya maka Ga albishir, ga bushara daga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ga gargaɗi daga Allah, kai hattara, ka kiyaye. Yanzu wannan lokacin da duk tun da muka fara, mun fara ankararwa kafin ma watan ya zo, cewar fa ga fa watannin nan, ɗan watannin nan kaɗan ne. Kafin ka ce mai wannan aka zo ana sati kaza, a an da sati ɗaya aka zo wuf sai aka faɗa cikin wata. To kamar wasa aka fara an yi ɗaya, ran da muka yi ɗaya bana mantawa nake ce muku to yanzu ba saura 29. To yau fa 29 ita ce yanzu ake maganar ba saura 11 ko 12. To da haka da haka, sannan a hankali zara ba za ta bar da mai ba. Don haka wannan adadin da duk muke tunani zai ƙare. Wanda ya rabauta ya yi sa'a ya rungumi abin da ake buƙata, to fal yahmadillah, maza maza sai ya gode wa Allah. Da ya yi godiyar nan kuma la in shakartum la azidannakum. Tunda godiyar ta zo, saboda haka sai ya jira Allah kuma sai ya ƙara masa akan abin da ya masa na baiwa da ni'ima da alkhairi da gyaran zuciyar da ya samu. To amma wanda duk maganganun nan da ake ta har yanzu shi zancen nan bai ratsa shi ba, har yanzu bai tankwari ba, har yanzu bai ɗauka ba, har yanzu bai gyara ba, to fala talumanna illa nafsa. Kar ya zargi kowa, wallahi je zargi kansa. Saboda zancen da muke na zuwan lokacin, na zuwa gaban Allah, na ranar hisabi tana nan ba ta da makawa. Kowa sai ya je, kuma kowa sai ya tsaya. Kuna kallon siratsi da Allah yake cewa wa in minkum illa waridu, babu wani ɗaya daga cikin ku face sai ya ƙetare wannan siratsin. Dan haka wallahi mu sani waɗannan ayyukan su ne za mu dage. Allah ya kawo mu gidan duniya ba don shagala ba, ba don wasa ba. Gaba ɗaya ma rayuwar duniyar dama ita a haka ta gino. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu, ita dama wasa da shagala ce. To amma sai Allah ce kada mu kuskura, la taghurrannakum alhayatud dunya, tunda tana da rudi, tana da dabaru irin nata wanda ba za ta barka kai ma ka haye ba, ba za ta bari ka mora ba. To sai Allah ya ja mana kunne ya ankarar da mu ita duniyar yanda take. To sai ce kar mu kuskura rayuwar duniya ta ruɗe mu. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku yadda mai rudi ya ruɗe ku, shedan fitinanne. Saboda haka yanzu yana cikin dabaibayinsa, an sa masa dabaibayi. To abin da ya rage mana shi ne mu ci gaba da masa bore, kuma mu ci gaba da gudar duniya, mu zamanto masu zuhudu, muna guje mata, saboda duk wanda ya guji duniya to Allah kuma zai so shi. Wanda ya guji abin da yake hannun mutane, to wannan ko mutane za su so shi. Lallai wa'azi ba ƙaramin abu ba ne, watan Ramadan ba ƙaramin abu ba ne, domin shi Allah ya sanya mana gashi ana ta samun faɗakarwa, ana ta samun wa'azantarwa, ana son zukata su yi laushi, ana son zukata su samu wani wato alkhairi mai yawa, ta yadda zai zama na cewar duk wani abin da kake tattare da shi na tsatsa, to saboda haka lokaci yayi da zaka samu ka samu Allah ya wanke maka wannan tsatsar, ka fita daga cikin wannan matsalar. Wata 11 nan da duk abin da ka yi yanzu ka risana gaban Allah ka ce Allah ka bari, Allah na tuba, Allah ba zan sake ba. Ka ga irin yadda Allah zai maka, musamman taubatan nasuha, tuba irin wanda ake buƙata, ba tuban da zaka sake saboda haka yanzu kana ganin kayi wa Allah kuka, ka shiga damuwa, mutukar damuwa, kuma kana risuna kana cewa ba za ka kara ba za ka yi ba. To amma kuma zuciya tana nan damfare da ire-iren abubuwan da ka aikata, ashe baka fasa ba, ashe kana nan dai a gidan jiya. To so ake idan za ka tuba, to ka tubar wa Allah gaba ɗaya, ka nuna masa ba za ka sake ba, ka nuna masa ka yi nadama, ka nuna masa ka bar abin da kake a tsaka da lokacin da kake ji, sannan kuma zuciyar ta ƙudurce ta kulla cewar ba za ta sake irin wannan aikin ba. Wannan shine taubatan nasuha. To kuma Allah ne da kansa ya kira mu'minai ya ce ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ana magana ne akan waɗanda yake sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sun yadda akwai ranar alkiyama, ranar tsayawa, ranar hisabi. Allah ce ku tuba, tuban nan na gaskiya, tuban ɗan ba ƙara, tuba ingantaccen tuba. Wannan shine taubatan nasuha. Lallai mu tuba, domin tubar Ta ce babbar hanyar da za ta taimaka mana, shi kuma Allah abu ne mai sauƙi a wajensa. Duk irin kalar abin da ka aikata yanzu ka dawo ka ce, ya Ubangiji, gani na dawo, Allah ka yi min gafara, Allah ka yi min afuwa, Allah ka yi min rangwame, Allah na daina, Ubangiji zai yafe maka. Ya faɗa ya ce ya gafiru zunuba jami'a, yana gafarta zunubi ga baki ɗayansa tas gaba ɗaya. Ba wani zunubi da Allah ba zai gafarta ba, matuƙar tsakaninka da shi ka kulla abin da ka aikata, to shi kuma shirye yake. Saboda haka wallahi in dai ka risina ka nuna ka bari, to shi kuma Allah zai yafe maka. Saboda haka mu tubar wa Allah, mu masu laifi ne, mun san mun aikata abubuwa da yawa. Ina gaya mana sau da yawa, nakan ce mana abin da muke rena muna ganin cewa wai nawa yake, ce yar ƙaryan nan ma, to ko yar ƙaryan nan a wajen Allah ita girma ne da ita, domin tana daga cikin kaba'ir dhunub, tana daga cikin manya-manyan jibga-jibgan zunubai. To amma gashi nan kullum mutum ya tashi in ba sa'a ba, guda ɗaya ce, biyu ce, uku. Saboda haka sai ka ga mutum sai ya yi takatsantsan, saboda haka sai ka ga ya yi ƙarya a cikin lamarinsa. To dole sai kana takatsantsan, kana neman taimakon Allah, kuma sannan kana ta istighfari, domin duk mutumin da yake istighfari da izinin Allah, Allah zai ta kankare masa zunubai, za kuma buɗe wa kansa ƙofa ta samun arzikin duniya da lahira, zai rabauta da izinin Allah. Allah zai ba shi kariya. Masu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cikin alkhairi, za ku sadu da alkhairi, domin ba yanda za a yi kai manzon Allah salati ka rasa ɗimbin tilin lada a wajen Allah. Ba za ka yi wa manzon Allah salati ba ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ka ba. Ba zan da za a iya zama na cewar ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati sannan ka ci gaba da zama a cikin baƙin ciki da damuwa. Bayan da za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ka rasa arziki ko ka rasa buɗi ko ka yi zaman talauci, wannan abu ne wanda yake ba ma zai taɓa yiwa ba. Don haka mu rungumi zikirin Ubangiji. Waɗannan abubuwan da muka ambata duk yana daga cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma Allah ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni kuma sai in ambace ku. Fadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ce ku yi ambato ambatan da yake mai yawan gaske, ku ambaci Allah ko ku samu ku rabauta. Ashe hanya ce ta samun tsallakewa, domin duk wanda ya zama da cewar ɗabi'arsa kenan, bakinsa ya saba, bakinsa ya riƙe, bakinsa ya rungumi Alƙur'ani yana ta tayi, saboda haka ya rabauta. Waɗannan manya-manyan zikirori ne, karatun Alƙur'ani, la ilaha illallah, waɗannan suna daga afdalin zikir, wato falala ce mai girma gaske ta ainihin wato ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka wannan damar da ta samu da gare mu ta samun ganin wannan lokaci mai albarka, mu kara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne ya so mu gani. Na faɗa mana da yawa sun ci burin ganin lokacin, Allah bai ba, alƙiyamarsa ta tsaya, domin duk wanda ya riga shiga cikin kabari, to shi kiyamarsa ta riga ta tsaya, aiki ya riga ya ƙare. Dan a rayuwar duniya ne ake aiki, amma babu hisabi. A lahira kuma sai hisabi, amma babu aiki. Don haka tun daga barzakhu, tun daga cikin kabari, babu abin da zai sa kuma ka sake yin wata ibada. Ibada ta riga ta ƙare alkiyama, saboda haka ba wani aiki da za a yi, sakamako ke jira, Allah ya baka sakamakon ka. Fatan mu da addu'ar mu, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya sa muna da kyakkyawan rabon da za mu rabota da gidan samun rahama ɗin nan, domin shine burin da ya kamata lalle zukatanmu ko da yaushe mu nemi samun dacewa ɗin nan. Shi yasa mu yawaita addu'o'in nan guda biyu. Na farko, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kar mu wasa da wannan. Rabbana atina, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba mu fid dunya hasana, a cikin gidan duniya ka ba mu kyakkyawa, wa fil akhirati, idan ka kai mu lahira, hasana, ka ba mu mafi kyawu, wa qina azaban nar. Allah ka tsare mu wuta, Allah kar ka bari mu shiga wuta. Wato wuta musiba ce, wuta bala'i ce, kar ka bari kai abin da Allah zai kai ka wuta. So da kan roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan addu'a ta biyu, mai ta roƙon Allah da faɗin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana Ya wanda la tuzigh qulubana, ya Allah karka karkatar da zukatanmu ba da iz hadaitana, bayan ka riga ka shirye da wannan zuciyar. To ita ma kai ta roƙa, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, sannan kai mana baiwa daga gare ka da samun rahamarka. To wannan kar mu wasa da wannan. Na uku, ya muqallibul qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zukata, to ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Allah ya dinga juya zuciyar nan, addini, addini, addini shine gabanka, bautar Allah. To ka samu wannan, ka samu riba, ka samu wannan, wallahi ka samu alkhairi. Saboda haka kada mu yi wasa, dama ce Allah ya ba mu, a dama da mu, a yi da mu, a juya da mu, a tabbata tare da mu. To muka samu wannan, to mun ci alkhairi ko mun ci ribar wannan wata. Amma idan muka saba, muka yi sakace, muka yi wasa, mai afkuwa ta afku, domin mai afkuwar a ce watan ya kare, ya kare, ya kare. Na faɗa mana wallahi sai tsananin rabo, sai mai rabo. Tana ganin kuma kamar wasa, zara ba za ta bar damun ba. An yi ɗaya, an yi biyu, yau an dauna 18. Saboda haka abin da ya ci wancan to ba zai ki cinye wannan sauran ba. Wannan ya fi masa ma kaɗan akan na baya. To hajin nan da nake gaya mana, Ramadani ya zo da haja, ya baje mana haja, yana neman mai buƙata a wajensa. Ba za ka biya ko sisi ba, amma fa ka yi aiki. Ba abin da yake nema face aiki. Ya zo ya baka dama gyara imaninka, ya baka dama gabanka su motsa su yi aiki, ya baka dama aljuhunka ya girgiza ta hanyar ba da kyauta da sadaka, ta hanyar yin alkhairi, ta hanyar yin zumunci, ka sai aljanna da kuɗinka. Saboda haka bonanza ce, amma fa sai ta waɗanda suka yunkura, sai waɗanda suke son Allah, suke son manzon Allah, waɗanda suka yarda da wannan rana ta hisabi ɗin. To kayansu ne wannan, su zo su ɗiba su dumbuji abin da suke so. Shi yasa ka taɓa abu ɗan ƙanƙani, ka yi alkhairi ƙwaya ɗaya, amma Allah ya dumbuza maka abin da kai baka tsammaninsa. Duk wanda ya haƙuri alheri, duk wanda ya yafe alheri, wanda ya azumi mai kyau alheri, wanda ya sadaka yana cikin alheri, wanda ya taimako yana cikin alheri, wanda ya ciyar da mai azumi yana alheri, wanda ya je ya zumunci yana cikin alkhairi, wanda ya kula da sallolinsa na farilla yana cikin alkhairi, wanda ya biye wannan farilla ɗin da nafilfili, musamman nafilfilin nan na rana, yana cikin alkhairi. In kuma aka juya Allah ya kai mu dare, to saboda haka wannan tsayuwa ta dare, ku duba ku ga yadda take sayo mutum gafara. Gafara gaba ɗaya za ta saya maka. Shi yasa Allah ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisab ay ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya zo yayi tsayuwar watan Ramadan, shine wannan qiyam Ramadan ko tarawih ko salatul witr, duk wannan sunanta ne. Sai kai wannan kana mai imani kuma kana mai neman Allah ya baka lada, to sai Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zanubanka. Ina kake da wannan damar? A ina za ka saya? Allah ya baka, ya sauƙaƙa maka ƙofar, yana ana ta janyo kamala, zo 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 ga alkhairi, kai kuma kana ta gudun alheri. Ana gaya maka lokaci yayi, kai kuma kana ganin kamar wasa ne. To lokaci yayi, lokaci ya ƙare, baka da tabbas zaka sake ganin wani lokaci irin wannan. Da yawan mun ba sa'a ba, wallahi sai kabari. Wallahi shikenan, daga wannan ba za mu ƙara ganin wani lokacin ba. To shi yasa kowa ya tsaya wa kansa faɗa, mu gane abin da yake tattare da mu, mu kalli abin da yake gaban mu. Abin ba mai sauƙi ba ne. Sauƙinsa kawai ka sallama wa zuciyarka kuma ka rungumi aikin ka yi da gaske. To in dai kai haka, to kai kan Allah da za ka rabauta. Amma idan ka ƙi, to wannan kuma ya rage naka. Allah ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Allah muna gare ka, Allah ka ba mu ikon yin abin da kake so, ka sanya mu cikin waɗanda za ka yi wa gafara, da waɗanda za ka yi wa rahama, da waɗanda za ka ‘yantar Allah muna gare ka, Allah ba mu da kowa in ba kai ba. Allah ka karɓa mana, ka datar da mu ya Allah, ka ba mu ikon gyara zukatanmu, ka ba mu ikon karanta Alƙur'ani, ka ba mu ikon ambatanka a kowane wani lokaci. Allah ka rabotar da mu da samun gidan rahama, Allah ka ba mu firdausul a'ala. Ya Allah ka tara mu da mu da magabatanmu, iyayenmu da malamanmu cikin wannan alkhairin. Ya Allah, waɗanda suka rage muna fatan Allah ya sa su gama lafiya. Marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu lafiya, ka taimake mu, ka shirya da mu, ka shirya da shugabanninmu, ka riko da hannayensu zuwa ga abin da yake na daidai. Masu hidima Allah ka hidimta musu, wanda duk ya ba wa marayun nan Allah shi ma ka bashi, wanda ya ba masallaci shi ma Allah ka bashi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.